Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda yanzu shi kenan barin gidanmu za mu yi, gidan da aka haife mu muka tashi a ciki. Ga shi yanzu za mu bar shi mu koma gidan wasu mu zauna a karo. Bayan muna da rufin asirinmu. Ina kallo aka fara fita da kayanmu ana zubawa a motar da Alhaji Babba ya aiko da ita. A lokacin ne kuma ya shigo, kansa still na naɗe da bandeji, hannunsa kuma sanye da kanula. Ya tsaya yana riƙe da ƙofa, idanuwansa a kaina. Na miƙe ni ma ina kallonsa ina hango tsantsar tashin hankali a idonsa. Ko ba a gaya min ba na san ya sani. Ina Umma? Ya tambaye ni da wata irin murya. Sai na fara shashsheƙar kuka na kasa ce masa komai. A lokacin ne Inna ta fito da wani akwati a hannunta ta ajiye tana kallonsa ta ce, sun sallamo ka kenan. Dama yanzu nake tunanin yadda za a yi a fitar maka da kayanka. Za mu rufe gida. Ya kalle ta kawai sannan ya sake mayar da dubansa kaina yana kallon yadda nake kuka babu sauti. Hawaye wani na korar wani. Sai ga Yaya Ladi ta shigo a fujajen. Tana ganin shi ta sauke ajiyar zuciya. Yanzu shi ne ka fito daga asibiti ka taho nan Aliyu? Kallo ɗaya ya mata sai ta saka kuka ita ma. Na tafi a hankali har inda yake tsaye na riƙe hannayensa a nawa. Sai kuma na ɗora kaina a ƙirjinsa a hankali na ce, Sadauki, Umma ta tafi ta bar mu, Baffa ma ya tafi ya bar mu. Sun mutu Sadauki, ba za mu sake ganin su ba. Mu da su sai dai mu yi musu addu'a kuma sai kuma a lahira in mun je mu ma. Bai ce min komai ba bai kuma yi magana ba, amma ina jiyo yadda zuciyarsa take bugawa kamar za ta bar jikinsa. Ya saka hannu ya ture ni daga jikinsa ya fara tafiya kamar zai tafi ɗakin Umma, sai kuma ya juyo ya yi kamar zai faɗi. Na tafi zan riƙe shi sai ya dakatar da ni da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ya dafe ƙirjinsa da shi. Ya ɗan jima a haka sannan ya sake miƙewa ya doshi hanyar waje. Da sauri ni da Yaya Ladi muka rufa masa baya muna kiransa, amma sai Umma ta damƙo rigata ta dawo da ni baya. In kika bar gidan nan sai na kakkarya ki. Ta harari waje. Mu ma duk marayun ne, mun rasa iyayenmu kuma mun haƙura. Sai daga baya na fahimci ashe wasu ƙawayen Umma ne suka je duba shi a asibiti shine suka yi masa gaisuwa. Ba su san cewa bai sani ba. Shi ne ya gudo daga asibitin ya taho gida don ya tabbatar. Ni dai a ɓangare na zan iya cewa tun da aka yi rasuwar nan ban yi kuka mai yawa irin na ranar nan ba. Dan a tsakar gida na zauna na yi ta yin abuna. Ina kukan tausayin kaina ina kuma kukan tausayin Sadauki. Menene makomarmu? Menene makomar soyayyarmu? Babu wanda ya kula ni sai Asma'u da take maƙale da ni tana taya ni kukan ita ma. Can na ji Inna tana cewa su kenan kayan sun ƙare, in muna buƙatar wani abu ko Diyam sai ta zo ta ɗaukar mana tunda babu nisa. Mama ta zo ta tashe mu ni da Asma'u, ku daina kuka kun ji, ai ba barin gidan kuka yi ba gaba ɗaya, za ku dawo in innarku ta gama takaba. Na gyaɗa mata kai kawai. Muna ji muna kallo aka tisa ƙeyarmu zuwa waje aka rufe gidan. A raina ina tunanin kayan Sadauki fa, kayan Umma fa, ai ba mu kaɗai muke da gidan ba tunda dai a tunanina Umma tana da gado, don haka Sadauki ma yana da gado kenan. Ina shiga motar kamar an ce in kalli side sai na hango shi a tsaye a jikin bishiyar da take kallon gidanmu. Hannayensa a rungume a ƙirjinsa, idanunsa cikin nawa. Na yi kamar zan fita sai Inna ta tura ni ciki ta shigo ta rufe ƙofar. Direba kuma ya tayar da mota muka tafi. Na juya ina waiwaye ina hango shi. Ya matso tsakiyar layinmu yana kallon motar mu har muka sha kwana na daina ganinsa. Na jiyo idona ya sauka a kan dashboard ɗin motar. Agogo na kalla, ƙarfe 3:15, 25 ga watan Agus. Hakan ya tabbatar min da cewa yau ne ranar birthday ɗinsa, a yau ya cika shekaru 20 cif a duniya. Sai na rufe fuskata da hannayena ina sake wani sabon kukan. Ɗaki ne aka ba mu a gidan Alhaji Babba. Ɗakin a babban falon gidan yake, ciki ɗaya ne da banɗaki mai ɗauke da gado da wardrobe a ciki. Asalin ɗakin an yi shi ne saboda baƙi in sun zo daga Kwallera a nan suke sauka. Amma sauran matan gidan kowa in ta yi baƙi to da fat ɗinta suke tafiya. Muna zuwa matan gidan duk suka firfito har da Hajiya Babba da kanta.
Aka zauna a falo ana ta ƙara yi wa juna gaisuwa da kuma jajanta abin da ya faru. Sannan aka saka 'yan aiki suka ƙara gyara mana ɗakin, aka kai mana kayanmu can, sai kuma kowa ya watse ya bar mu mu kaɗai. Ni na fara tashi na shiga ɗakin da aka ba mu ina ƙare masa kallo. Babu laifi yana da girma kuma da toilet a ciki. Amma kuma ba abin da zai canja daga cewar aro aka ba mu, aron kuma da ni a ganina ba ma buƙata. Na tuna yawan ɗakunan da suke gidanmu, Inna ɗaki biyu da falo, Umma ɗaki biyu da falo, sannan ga ɗakin Baffa ciki da falo, ga kuma ɗakin waje. Amma wai duk mun ajiye su, mun dawo ɗaki ɗaya mun zauna da sunan taimako. Taimakon me? In taimaka mana za a yi, ni a ganina ai kayan abinci ya kamata ake kai mana can gidanmu kamar duk wata. Haka ko duk sanda aka samu dama ko ake ba mu kuɗi muna siyan abin buƙatunmu da kanmu, amma ba gurin zama muke buƙata ba. Kuma ko kuɗin ne ma ni a ganina za mu iya kula da kanmu ba sai mun dogara da kowa ba. Baffa ya mutu amma bai bar mu faƙirai. Ya bar garejinsa da yake amfani da shi kusan shekara 20. Za mu iya ci gaba da kula da kayanmu da kanmu. Sadauki zai iya yin komai tunda ya san komai, da shi ake yin komai. Kuma duk customers ɗin Baffa sun san shi. Ni a ganina da mun yi zaman mu a gidanmu mun ɗora Sadauki a kan komai, kuma na san yana da ƙoƙari a wajen aiki. Zai iya yin komai. Ya ci gaba da zamansa a gidan saboda tsaro ne a gare mu, tunda za a ce ba za mu zauna mu kaɗai babu namiji ba. In ma kuma Inna ba ta son zamansa a cikin gidan, tana ganin ba muharraminmu ba ne ba, zai iya zama a ɗakin waje ai. Kuma yadda yake da kwarjini ɗin nan babu wanda zai kawo mana raini a unguwa. Sadauki yana da gado a gidan da garejin, wanda ni nake ganin mu za mu fi shi amfanuwa a kan Sadauki. Ina tunanina har Inna ta shigo tana ta jera mana kayanmu a wardrobe ɗin ɗakin. Asma'u tana taya ta tana kuma mitar cewa wardrobe ɗin ta yi mana kaɗan, sai dai mu bar wasu kayan a cikin akwati. Bayan sun gama na tashi na sake goggoge ɗakin, na wanke toilet ɗin, na jejjera mana kayan amfani ɗinmu da kuma kayan shafe-shafenmu. Sannan na yi wanka da alwala na zo na yi sallah tare da jera addu'o'in neman nasara akan Inna in samu ta saurare ni ta kuma yarda da shawarata. Da dare sai ga kwanukan abincin nan daga duk matan gidan, kowa ta zubo ta aiko mana da shi. Inna ta karɓa ta yi godiya, amma daga ni har ita ba wani cin kirki muka yi ba. Asma'u ce ta ɗan ci da yawa. A lokacin da muke cin abincin ne na ga na samu damar da zan yi magana da ita. Don haka na zayyane mata duk tunanina da plans ɗina. Na ƙara da cewa, Inna, in muka yi hakan kamar mun dogara da kanmu kenan. Ba ruwanmu da abin da za a ba mu da abin da ba za a ba mu ba. Duk wanda yake ganin zai taimaka mana saboda zumunci, sai ya je har gidanmu ya taimaka mana. In ma ba a yi mana ba, ba mu da damuwa tunda muna da abin hannunmu. Inna, don Allah ki duba maganar nan. Tunda na fara ta ajiye spoon ɗinta tana kallo na har na gama, sannan ta fara girgiza kai tana kallo na ta ce, "Ya yi daidai Diyam, ya kamata a jinjina wannan tsarin naki. Amma bara in tambaye ki, sanda kike yin wannan tsarin mu ne a ranki ni da Asma'u ko kuma baƙin yaron can? Iye? Wato baƙin cikinki shine mun taho nan gidan an raba ki da shi, shine kike so mu koma saboda ku ci gaba daga inda kuka tsaya ko? Kuma ke yanzu a tunaninki duk duniya in rasa wanda zan ɗauki ragamar rayuwata ni da ‘ya'yana in bawa sai wannan yaron? Ba ni da ‘yan uwa ne? Ko shi mahaifinku ba shi da ‘yan uwan da za su kular masa da sana'arsa, su kuma kular masa da iyalinsa? Ai ina sane na karɓi shawarar Alhaji Babba ta cewa mu dawo gidansa mu zauna, saboda in raba ki da wannan yaron. Ina so ki saka a ranki cewa Alhaji Babba ya yi mana mutunci, ya yi mana karamci da ya ɗauko mu ya kawo mu gidansa cikin iyalansa, saboda ba ya son mu zauna mu kaɗai cikin ƙunci da kewar mahaifinku. Don haka daga ni har ku kamata ya yi mu gode masa mu kuma yi iyakacin ƙoƙarinmu wurin faranta masa. Maganar gareji kuma shi Alhaji Babba da yake da mutane kuma wanda ya san mutane na tabbatar zai san abin da ya dace a yi da shi. Magana ta ƙarshe Diyam, daga yau sai yau kar ki sake yi min maganar yaron nan. Bayan na kwanta na jawo bargo na lulluɓa sai na tambayi kaina ko a ina Sadauki zai kwana, ko a wane hali yake ciki? Sai kawai na ji baccin ya ɗauke daga idona baki ɗaya. Babu abin da ba zan iya bayarwa ba a lokacin don in samu in san halin da yake ciki. Kwanan mu 2 a gidan Alhaji Babba kuma ba mu da matsala. Muna samun kulawa sosai daga jama'ar gidan. Amma ni a gurina na gaji da Allah sarki da ku yi haƙuri kun ji da kullum ake yi mana.
Wanda babu abin da yake rage min a zuciyata sai ma ƙara karye min da ita da yake yi. Sannan kuma ga tunanin Sadauki da ya addabi zuciyata kullum sai ƙaruwa yake yi har cikin baccina wanda da ƙyar nake samu nake yi. Amma mafarkin Sadauki ne, ko in yi mafarkin rayuwarmu a baya ko kuma in yi mafarkinsa wai shi kaɗai a titi. Har ganinsa nake yi a kwance a bakin hanyar ruwan sama yana dukansa. Duk kuwa da cewa na san Yaya Ladi ba za ta rabu da shi a titi ba. Akwai maƙotanmu da aka yi zaman mutunci da su, na san ba za su bar shi a titi ba. Akwai kuma mariƙin Umma, na san shi ma ba zai bar Sadauki a titi ba. Wannan shi ya sa na yi tunani, to in duk waɗannan ba za su bar shi a titi ba, why Inna? Ita me yasa ta bar shi a titin ba tare da ko kayan sawa ba? Wace irin zuciya ce da ita? Me ya yi mata mai zafi haka? Bayan mun kwana 4 mama ta zo don ganin yadda muka yi settling, ta kuma taho mana da 'yan abubuwan da take ganin za mu buƙata. Bayan sun keɓe da Inna ne take cewa, ni kuwa Adda ina so mu yi magana da ke akan yaron nan ɗan wajen Zainabu. Wallahi ranar nan ba ƙaramin tausayi ya bani ba. Ke kuwa don Allah ki sauko da zuciyarki a kansa. Ji nake ke da Zainabu kuka yi kishinku. Kuma Zainabu yanzu ƙasa ta rufe fuskarta. Haka zalika shi ma wanda aka yi kishin a kansa, shi kuma yaron ina ruwansa? Inna ta ƙuta ta ce, ni yanzu wani abu kika ga na yi masa? Ko kallon banza ban yi masa ba ballantana tsawa ko hantara. Abin da na ce shi ne babu ruwana da shi, ya yi gabas in yi yamma. Tunda wanda ya haɗa ɗin ya raba yanzu, ba shi kenan ba? Mama ta ce, amma ai at least magana mai daɗi ma ai sadaka ce musamman ga maraya. Yaron nan fa ba shi da wani gata fa. Yanzu sai Allah. Inna ta ce, wai ni Hafsa kin manta da irin wahalar da na sha ne a dalilin uwar yaron nan? Kin manta da irin ƙiyayyar da aka nuna min saboda ba a aure ta ba, saboda ita ake so ba ni ba? Kin manta? Kin manta har saki na aka yi a kanta aka kuma ɗauki ‘yata aka bata? Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba don in jawo hankalin mijina zuwa gare ni. Amma har ya bar duniya idanunsa ita suke kallo. Zuciyarsa baki ɗaya tana gunta. Duk kuwa da cewa ni ce uwar gidansa, ni ce uwar ‘ya'yansa, ni ce ‘yar uwarsa kuma ni ce wadda ya aura a budurwa ita kuma bazawara. To yanzu sai ki ga laifina don na ce ba na buƙatar duk abin da ya shafe ta, don na ce ba na son ganin abin da zai tuno min da ita. Mama ta yi ajiyar zuciya ta ce shi kenan, Allah ya ƙara sanyaya miki zuciyarki. Amma zan sake tuna miki da cewa yaron nan yana da gado a dukiyar da Hamma Usman ya bari. Daidai abin da za ki samu shi ma haka zai samu shi da Yaya Ladi. Don Allah Adda a fitar musu da abinsu a ba su. Kin san shi gado wuta ce. Annabi ya faɗa cewa da mutum ya ci gadon maraya gwara ya cika cikinsa da wuta. Inna ta ce wannan kuma masu rabon gadon ai sun san wannan karatun kuma na san za su ba su abinsu duk sanda aka zo rabawa. Mama ta ce yaushe za a zo rabawar? Ai yanzu ne yake da buƙatar su tunda kin ƙi ɗaukar sa. Ai kamata ya yi a raba gidan a bashi kason uwarsa sai ya fitar da ƙofa ya zauna a ciki. Inna ta ce wai ni Hafsa ki gaya min, kina bayana ne ko kina bayan yaron nan ne? Mama ta ce ina bayan ki Adda, wannan kuma shi yasa nake gaya miki gaskiya. A haka muka yi sati 2 a gidan, kallo ɗaya za ka yi min ka san gabaki ɗaya hankalina baya tare da ni, duk na ƙara ramewa. Dama ni ba jiki ba, kullum ina cikin tunanin halin maraicin da muka shiga ciki da kuma tunanin halin da Sadauki yake ciki. Ko wajen gate ba ni da damar fita saboda kullum ina tare da Inna. Ko aike na waje ba a yi saboda akwai 'yan aiki da masu gadi. Ran nan na ji Hajiya Yalwati da ta zo ɗakinmu tana cewa wannan yarinyar kuwa anya ba sai an yi mata rubutu ba, ita kaɗai sai in ga kamar tana zabura. Inna ta ce haka take yi wallahi. Ina lura da ita ko baccin kirki ba ta yi. Nan Hajiya Yalwati ta saka ni a gaba nasiha akan yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Sannan ta ce in zo mu je ɗakinta ta bani littafin wasu addu'o'i da za su taimaka min. Na je na karɓa kenan na taho, ina hanyar dawowa sai ga Murja da sauri ta zo gurina ta ce, Diyam, wai ki zo wani yana kiran ki a waje. Na yi sauri na toshe mata baki muka matsa can gefe na tambaye ta waye. To ni ina zan sani. Mai gadi ne dai ya zo ya ce a kiran ki, sai ya gani ya faɗa min. Wai wannan wanda yake zuwa gurin ki sanda kika zo hutu. Na ji wani irin farin ciki ya zo min, na yi kamar zan tafi ɗakin Inna sai kuma na dawo da baya. Na zari hijab ɗin jikin Murja na saka na ce please kar ki gaya wa kowa yanzu, yanzun zan dawo. Sai na wuce da sauri ita kuma ta bi ni da ido. Da sauri na nufi inda muke zama in ya zo ji nake kamar in yi tsuntsuwa ko zan fi sauri. Tun daga nesa na hango shi kuma na gane shi. Sannan na ji daɗin ganinsa sosai.
Saboda na gan shi cikin kwanciyar hankali. Ina ƙarasawa na lura da kayan jikinsa sababbi ne kuma masu kyau. Ya yi ƙoƙarin yi min murmushi, sai dai fuskarsa ce ta yaudari yanayin yanda yake ciki. Dan idonsa ya faɗa ciki sosai kuma zagayayyen idonsa ya yi baƙi, alamun baya samun isasshen bacci. Sadauki, na kira sunansa da karyayyiyar murya, bai amsa ba sai murmushi da ya min mai ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Muka ƙarasa zagayawa bayan ɗakin mai gadi. Sadauki ya zauna a kan ginin soakaway, wannan ya bani damar ganin gefen kansa inda aka yi masa ɗinki. Na zauna ni ma a kusa da shi ina fuskantarsa, kawai sai hawaye suka fara zarya a kumatuna. Bai hana ni kuka ba, sai ma ya miƙo min hankacif ɗinsa na ci gaba da kukana. Sai da na gama na share hawayena sannan ya ce, dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Ke ɗin dama kuka baya miki wahala. Na ce Allah ya ji ƙan Baffa da Umma, ya ce sai na kai musu ziyara ƙaburburansu, suna kwance a side ɗin juna kuma ina fata da zaton suna aljanna a tare. Sai na ji daɗi sosai a raina, daɗin yadda na ga ya ɗauki abu. Sai ni ma na ji na samu ƙarfin gwiwar fuskantar rayuwa ko ya ta zo min. Na ce kai kuma fa, wane hali kake ciki? A ina kake a zaune? Ya yi murmushi ya ce ina gurin Alhaji Bukar, mutumin da Yaya Ladi take gurinsa. Sannan yana kula da ni yanda ya dace. Ya gaya min cewa zai kai ni gurin mahaifina, ya san shi a ce. Na buɗe ido da baki, wow, congratulations Sadauki. Yaushe za ku je? Ya girgiza kansa ya ce ni ma ban sani ba, ban san shi ba Diyam, ban san waye shi ba. Za ta iya yiwuwa ma bai san ina rayuwa ba. Zai iya cewa ma ni ba ɗansa ba ne ba. Na ce amma ta yaya za ka sani in ba ka je ba? Na san Sadaukina babu abin da yake tsoro. Kawai ka je. Ya gyaɗa kai yana kallo na ya ce, zan yi farin ciki kenan ko? Na ce of course. Sai kuma na tambaye shi abin da yake raina tunda na gan shi. Sadauki, me yasa ka zo? Bayan abin da innata ta yi maka, bayan yanzu babu Baffa kuma gashi ka samu wani mai riƙon, gashi kuma za ka je gurin babanka. Me yasa ka zo gurina? Ba ka gudun a wulaƙanta ka? Ya ɗan ɓata rai yana kallo na ya ce, me yasa ba zan zo ba to, bayan ina son ki a koda yaushe? Na biyu, duk abin da ya faru da ni babu abu ɗaya da yake laifinki, don haka ba zan yi fushi da ke abin da ba ke kika yi min ba. Na uku, Baffa a gurina, darajar Baffa ta wuce in yi fushi da iyalinsa don babu ransa. Sannan sai ya yi shiru yana kallo na, na ce sannan me? Ya sauke idonsa ƙasa ya ce sannan lokacin da muka yi accident ɗin yana kallo na da idanunsa. Ya ce in wani abin ya same shi in kula da ke, ke da Asma'u. Na sunkuyar da kaina ina jin sabbin hawaye suna zubo min. Ya ce amma sai dai ban san yadda zan iya kula da ku ba Diyam. Innarku ba ta so na, na sani. Ban san ta yadda zan iya juyo da hankalinta ta so ni ba, tunda ban san abin da na yi mata wanda ya saka ba ta son nawa ba, balle in daina. Diyam, ina tsoron kar lokacin aurenki ya yi in nema a hana ni akan dalilin da ni kaina ban sani ba. Ban san yaya zuciyata za ta yi ba. Mun jima muna hirar yadda future ɗinmu za ta kasance. Sai daga baya ya ce, bara in tafi Diyam, kar in jawo miki faɗa. Don haka ke ma ya kamata ki rage wannan koke-koken haka. Ki tsayar da hankalinki guri ɗaya. Komai zai tafi daidai. Na yi dariya na ce, ai na samu ƙwarin gwiwa daga gurinka Sadauki. Ka rinƙa haɗa ƙwarin gwiwarka tare da ni. Ya miƙe tsaye yana kallo na ya ce Aliyu shi ne sunan Sadauki, shi ne inkiyarsa. So saboda haka komai zan ringa yin sa ne kai tsaye. Muka yi sallama yana min alƙawarin in sun saka ranar zuwa gurin babansa zai zo ya gaya min saboda in yi masa addu'a. Shi ne a gaba ni ina bin sa a baya, muna fitowa ya hanyar gate ni kuma na yi hanyar cikin gida ina waigensa. A lokacin ne kuma aka buɗe wa Alhaji Babba gate ya shigo gidan, suka yi clear da Sadauki kafin Sadauki ya fita. Na ƙara sauri kafin ya yi parking, ina jin bugun zuciyata yana ƙaruwa, amma ina kama handle ɗin ƙofa na ji muryar Alhaji Babba a bayana ya ce, Diyam, zo nan. Na jiyo na gan shi a tsaye a gaban motarsa yana kallo na. Na dawo baya a zuciyata ina karanto duk addu'ar da ta zo bakina. Na durƙusa a gabansa na ce ga ni Alhaji. Ya nuna hanyar gate, waye wancan da na gan ku tare? Na yi shiru kaina a ƙasa. Ya sunkuyo ce, ba a koya miki in manya suna yin magana ba a yin shiru a rabu da su ba? Na sake yin shiru ina jin hawaye yana taruwa a idona. Ya kama kunnena ya murɗa. Na yi ƙara. Na miƙe tsaye ya ce waye wancan na ce miki? Cikin azaba na ce Sadauki ne. Ya sake ni ya ƙwalla wa mai gadi kira. Baba Audu ya taho da gudu ya durƙusa a gabansa ya ce masa, wane ne ya ce kake barin 'ya'yan iska suna shigo min gida?
Dattijon ya kalle ni sannan ya ce, ban san ba ka so ya shigo ba Alhaji. Da yake na ga duk sanda ta zo gidan nan yana zuwa gunta ne. Na ɗauka ɗan uwanku ne. Alhaji Babba ya ce, babu abin da ya haɗa mu da shi. Daga yau in ka sake barinsa ya shigo gidan nan a bakin aikinka. Ina fatan ka fahimta. Ya yi saurin gyaɗa kai, na gane Alhaji, insha Allahu hakan ba zai kuma faruwa ba. Alhaji Babba ya jiyo kaina ya ce, ke kuma mu je gurin Amina ta gaya min idan da saninta kike shigo min da ƙattun banza cikin gida. Na juya da sauri ina tafiya. Ƙafafuwana suna harɗewa kamar zan faɗi har na shiga ɗakin Inna. Na tarar da ita ita kaɗai da carbi a hannunta tana lazumi. Ta ɗago tana kallona da mamaki, ke kuma lafiya kamar wadda aka koro, me ya faru? Ban ba ta amsa ba Alhaji Babba ya shigo ɗakin. Ta miƙe da sauri don ta yi mamakin da ta gan shi ya shigo cikin main gidan saboda faɗinsa a waje yake. Yana nuna ni ya ce, kin san Sadauki yana zuwa gurinta? Ta buɗe baki tana kallona da mamaki sannan ta fara tafa hannu tana salati. Diyam, yanzu sai da kika jajibo mana yaron nan har gidan nan? Wato duk abin da nake faɗa ta bayan kunnenki yake bi yake wucewa ko? Ya ce mai gadi ya ce min dama ya saba zuwa gurinta a duk sanda ta zo gidan nan. Wato ‘yar mitsitsiyarta da ita har ta fara jawo mana yaran banza marasa asali da tushe zuwa gida ko? Inna ta ce, Alhaji ka yi haƙuri, an yi an gama, insha Allahu ba za a sake ba. Yarinyar nan ba ta jin magana, babu yanda ban yi da ita ba a kan yaron nan tun kafin ta kai haka, amma ta ƙi rabuwa da shi. Yadda ka san yadda Zainabu ta shanye marigayi, haka shi ma yaron nan ya shanye Diyam. Ya ce, au, ki ce min ta fi ƙarfinki kenan ba ta jin maganarki. Ya kuma kama kunnena na saki ƙarar azaba ya ce, ni in na yi magana ba a tsallake ta a gidan nan. Daga yau sai yau babu ke babu Sadauki. Ya sake ni ya juya yana cewa shi kuma duk sanda ya sake zuwa gidan nan sai ya gane ba shi da wayo. Sai na rufe shi na ga wanda zai fito da shi. Sai na ga wanda ya tsaya masa a garin nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin domin ganin yadda wannan ƙarshen soyayyar zai ƙare.